Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai guda huɗu da kuke gani kamar haka ringis. Musamman ma da ake ta maganganu kuma ake ta raɗe-raɗi dangane da cewa Adam A. Zango zai ƙara aure, kuma zai auri wani babbar jaruma wacce ta taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗinsa mai suna Asin da Asin. Sannan bugu da ƙari da kuma wannan babbar jaruma wacce aka fi sani da Amal, ita da kanta za ta yi aure tare da wannan babban jarumi wanda shi kansa ya taka muhimmiyar rawa a cikin fim ɗin Labarina. A yanzu za mu gaya muku komai, kuma a yanzu za mu gaya muku dukkanin abubuwan da suke faruwa. Bari mu zagaya ɓangaren tallalukanmu. Ina mutanen da kamar sababbin mawaƙa da sababbin waɗanda suke harkar comedy duka, da wanda suke project ko program ko kuma wani abu wanda suke so za su dinga ɗora shi akan YouTube channel, musamman ma waɗanda suke so abubuwan su su yawo, su yi suna, a san su a faɗin duniya, a dinga sauraron su a ko'ina, kuma a dinga jin su a faɗin duniya, a dinga jin su a ko'ina. Ku sani cewa a yanzu mun fara buɗe sababbin YouTube channel. Ga dukkanin mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ba mu tsaya a nan ba. Ga mutanen da suke so za a yi musu waƙa, kamar waƙar aure ko waƙar siyasa ko kuma waƙar wani mai kuɗi ko wata mai kuɗi ko kuma waƙar masoya ko kuma wata waƙa ta wani abu wanda kake so za a waƙe ma shi, nan ma ka sani cewa za ka iya ɗaukar lambar mu ka kira mu kai tsaye ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina 'yan kasuwa wanda suke zaune a guri ɗaya da kuma waɗanda suke talla, suke yawo da shi a hannu ko kuma suke yawo da shi a motoci ko kuma wani abu makamancin haka, kamar waɗanda suke so a san su a faɗin duniya. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye domin mu tallata ku kuma a san irin abubuwan da kuke yi, a neme ku a duk inda kuke, mu ba da adireshin ku da dukkanin abun da ya dace domin a zo gare ku kai tsaye ko kuma a kira ku ta hanyar da ya dace a neme ku ko kuma ku zo har inda mutum yake so ku zo. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar wannan namba tamu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan ga waɗanda suke so za su siyi YouTube channel wanda aka tara subscribers a cikin shi, ko kuma wanda aka buɗe shi aka fara biya, ko kuma wanda suke da matsalar channel wato YouTube, wanda YouTube ɗinsu ya samu matsala, baya gudu, baya tafiya ko kaɗan, ma'ana dai suke zargin yana da wata matsala. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wannan manya-manyan jarumai guda huɗu da kuke gani kamar haka, waɗanda su da kansu maganganu ne waɗanda ya kamata a ce kun tsaya kun ji ainihin gaskiya. Dangane da wannan babbar yarinya wacce aka fi sani da Amal da kuma wannan masoyinta wanda kowa ya riga ya sani akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsu, wanda ana kyautata zaton tabbas akwai aure a tsakaninsu ko kuma za su yi aure, domin a yanzu suna kan ƙololuwar soyayyarsu, inda mutane da yawa sun shaida hakan, kuma ana da tabbacin cewa tabbas za su yi aure a tsakaninsu, domin har wasu sukan ce iyaye sun shiga cikin maganar, iyaye sun san da maganar, domin har ya kai kuɗaɗen aurensa gidansu wannan babbar jaruma wato Amal, inda mutane da yawa kuma sun shaida da hakan, inda hakan ne ya ba su dama har suka yi fotuna kuma suka yaɗa a social media. Kamar yadda mutane suke cewa sun yi aure. Magana ta gaskiya ba su ɗaura aure ba ko bai ko ba a yi ba, amma dai ana kyautata zaton kuma ana tunanin tabbas za su yi auren da gaske ne, ba wai ƙarya ba ce kuma ba wai raɗe-raɗi ba ne. Wannan tabbaci ne, ba wai a fim ba ne, a gaske ne za su yi wannan aure. Tabbas mutane sun yi gaskiya idan suka ce su masoya ne kuma za su yi aure a tsakaninsu. Idan kuwa muka dawo ɓangaren Adam A. Zango, Adam A. Zango wanda shi da kansa akwai mutane waɗanda suke ta maganganu akan cewa zai ƙara aure, wato shi da wannan babbar jaruma wanda Wasu da yawa za mu iya cewa sun san su, wasu sun san ta, wasu kuma za mu iya cewa ba su san ta ba saboda sabuwar jaruma ce a cikin wannan masana'anta ta shirya fina-finai. Amma shi kuwa jarumi Adam A. Zango, kowa ya san da cewa tsohon jarumi ne wanda an riga an san shi a ɓangaren masana'anta ta shirya fina-finai, musamman ma ɓangaren waƙoƙi da kuma ɓangaren fim ɗin, inda ya taka muhimmiyar rawar gani dangane da hakan. Inda kamar yadda ya faɗa a shekarun baya cewa dukkanin wani yaro ko wata yarinya in dai za ta iya jin waƙa ta ce wannan waƙar waye, wane ne i waƙar, ko kuma zai iya.